To gaskiya dai matsalolin da na ji ana faɗa ban same su ba ne. Kawai dai wannan na fi tunanin yadda kake haka abu ya fi zuwa maka haka. Komai ka san sai mutum ya ga fuska, kuma a yanda ka ɗauki abu haka yake zuwa maka. Ko maganan banza da waye da ake cewa, gaskiya ni ban samu wannan ba ƙalubalen ba gaskiya.
Ko kuma yan fim kike wa kara?
No, kawai ni kowanne ko director ko wani producer ina respect ɗin shi, yana respect ina, zaka kira ni aiki zan maka, zan ci gaba da tafiya, saboda ni gaskiya na ɗauki abin sana'a ne gaskiya.
Kamar yadda Abban Bone ya faɗa cewa a harkar fim duk wanda ya shigo fim bai da uba zai sha wahala. Kina da irin wannan iyaye ɗin, iyayen gida a masana'antar fim wanda kuka fara tun farko kuma wataƙila kuna tare yanzu?
Eh to, gaskiya ni yayata ce, ita ce uwar gidana.
Ita ce komai naki?
Kwarai. Ba kamar yadda ake
Abban Bone ya ce ya san ki tun a da. A ina kuka fara haɗuwa da shi?
To ni director kamar ma ya zama kamar ma yayana, tunda taslan yayana muka fara mu'amala da shi, kuma Allah ya ɗamu, kuma da ikon Allah sai na yi, tunda ni ma dai gaskiya ni ban san wai in aka yi hakan shine wai ka yi ƙoƙari ba kenan. Ni kawai dai na zo na yi aiki, ban taɓa tunanin yadda nake tunanin abin, sai na ga ya wuce yadda nake tunani, saboda na yi aiki mutane ana ta cewa daga baya da aka saki aiki kin yi ƙoƙari kin, sai nake ta mamaki, to dama haka kenan ake shine ka yi ƙoƙari kenan, to me yasa ba a gaya min ba tun na dinga yi? Ai yayan mu na gaya take dariya.
Me bambancin Mima a zahiri da kuma Mima a cikin shirin fim ɗin Hagu da Dama?
To gaskiya a Hagu da Dama dai na fito a irin dai bana ji ina da rashin kunya. To ban san ko wasu mutane, ka san yanayin ni dai gaskiya ba ni da wannan rashin kunyan da ake tunani. Kawai amma dai wasu suna mun kallon kamar ko bani da kunya ne, gaskiya sai dai in baka mu'amalance ni ba. Amma gaskiya ina da kau da kai, musamman in ka girme ni.
Shi faɗan nan da tsiwon nan da aka dinga saki ya fi miki daɗi ne ko kuma?
Aikin darakta ne.
Aikin ki dai. Mima, me ya fi burge ki a cikin shirin fim ɗin Hagu da Dama?
To gaskiya ba komai ne ya fi burge ni ba irin yadda zaka je guri za a karrama ka, za a yi respect ɗinka, kuma ana yin aiki yadda ya kamata, lokacin aiki za a yi aiki, lokacin wasa za a yi wasa. Kuma gaskiya na samu daraktan ba wai yaban kai ba, yana kama kansa, ba wani wanda zai maka maganan banza ko wani abu, aiki ne ya kawo ka, za ka yi aiki za ka tafi. To gaskiya wannan ya fi burge ni.
A cikin sinasinan Hagu da Dama wanne ya fi miki daɗi?
Eh to, wani sin ne dai da zan iya ɗan tuna shi, da na je gidan kebi kenan, da matarsa ta sauko za ta buga min abu, ta zo ta buga maman shi. Wannan ya bani dariya sosai.
Irin producers sun fara damun ki da magana, wannan ya ce zan miki aiki, wannan kin san akwai wannan alƙawarin da masu yin alƙawarin gaske da masu alƙawarin gangan dan su samu alaƙa da kai.
To ni gaskiya ba za su samu damar wannan daman ba, sabila da ni duk wanda zai aiki da ni ba ni yake tara ba, ina da yayyu kuma kowa ya san inda zai same ni. Ina da yaya wadda ita ce kamar ido kenan, ka san Bahaushe ma ya ce ana barin halak dan kunya, kuma dai ga darakta da ya sani ni ba ni da wannan freedom din.
Gaskiya.
Ba za ma ka ganni ba in dai ba aiki ne ya kawo ni ba gaskiya.
Akwai control a kanta sosai. So kuma waɗannan mutanen da suka zagaye ta sun fi ta sanin masana'antar.
Menene babban burin ki, Mima, a harkar fina-finai?
Bani da burin da ya wuce Ubangiji Allah ya raba mu da kowa lafiya. Allah ya kuma cika mana burin mu na alheri, ya zaɓa mana abin da ya fi alheri a rayuwar mu.
Yau za a iya cewa Momee Gombe ta aure ko gobe ko jibi, in ta aure shikenan ta tafi da fim ɗinki?
A'a, ba ta tafi da fim ɗina ba, saboda tana nan ba ta hana ni ba, kaga an bata nan ni ce magajiyarta.
Ta. Kaji kaji Abban Woro. Da yawa yanzu zaki ta jin zantuttuka musamman da kuke TikTok, zaki ji yadda ta ce ai ni ma jaruma ce, wata za ka ga ka taɓa ganta a fim, wata kuma baka taɓa ganta ba.
Eh to gaskiya ni abin yana ɗan bani mamaki ne gaskiya. Wani maganan ko da a ce an yi shi bai kamata a ce ka fito ka faɗa ba, saboda idan ka faɗa ma in ka tona wa wancan asiri, kai ma ka zubar wa da mutuncin kanka a matsayinka na mace. Kuma in za a kalle shi mahaukaci sai an fi miki kallon mahaukaciya, saboda in kin tunanin ke ba haka kike ba a matsayin ki ne wanda kika ce ke gashi fim kike, kin zo wurin namiji kin ce ya saka ki a fim, aiki bai zo ba, kina neman shi, kina cusa kanki, baki da gurin kwanciya, kin je ɗakin namiji kin kwanta, so ba zai ɗauke ki da mutunci ba. Duk abin da ya biyo wannan daga gare ki ne, ya rage naki. Ko kuma an je location a matsayin ki na mace yarinya budurwa, kina rashin kamun kai, ki shiga cikin maza, ki shiga tsakiyar su, a sha kaza, a yi kaza, to ina wannan shi yake janyo mutuncin ki ya zube har namiji ya samu damar ka miki maganan banza. Amma duk inda kika je ba fim ba, ko ina akwai ɓata gari, akwai sahihi.
To ko a cikin 'yan fim akwai sahihai, akwai ɓata gari. Misali yanzu idan kika je a matsayin ki, kuma charity begin at home, ita tarbiyya daga gida take farawa. Idan kika je wurin fim, kika je kika kama kanki, kin san kanki, director an baki ɗaki, kin je kin zauna, kin gama abin da zaki, kin yi wanka, za a tafi location, kin fito, kun shiga mota, an je an dawo, an gama, kin yi ɗakin ki, kin riƙe mutuncin ki, a dawo, ba wanda zai miki maganan banza.
Yanzu kaman ke yanzu gashi kun je Jos akan fim, ina jin Darasi in ban yi kuskure ba. An ce za a je location, za a kama ɗaki, za a iya haɗa mata da maza 10 ko 20 a ɗaki. Ban san ya kika kalli irin waɗannan abubuwa.
Sai ka ce dabbobi.
Gaskiya ban sani ba ko location ɗin yan jagaliya ne. Ka san kowa ya danganta daga inda ya fara. Ni gaskiya wannan duk ban tsince su.
Ai yaya, duk mutumin da ya ce maka wai ya je fim, wai an haɗa shi ɗaki mutum 10 mata da maza.
Ban san ana yi ba ma.
So ba Hausa fim ya je ba, blue film ya je wallahi. Amma mu ba mu san wannan abun ba, ba mu san shi ba, ba tsarin mu ba ne ba, ba shi daga cikin ma irin abubuwan mu da muke kalla. Mu musulmai ne, Hausawa ne, iyayen mu duk malamai ne, mu ɗaliban ilimi ne, muna da ƙanni, muna da 'ya'ya, muna da maƙota. Yacce kowa yake ji yana da 'yan uwa, mu ma muna da 'yan uwa. Kuma yacce kowa yake ji yana da sani daidai gwargwadon nasa, to fa mu ma muna da shi.
Mima, waye saurayinki na Kano ko na TikTok?
Kai.
Na san shida.
Director, amma kana maka faɗa ke.
Wanda kika fi so wanne ne?
Gaskiya ni ba na da saurayi a industry, kuma ba ni da saurayi a TikTok.
Sai a gari.
No, samari na a gefe suke, amma dai har kullum yayata tana gaya min duk abin da ka ɗauke shi cewar wannan business ne, sana'anka ne. So kar ka haɗa shi da wasa.
Kar ka haɗa shi da wasa.
Wannan soyayyan dun wasa ne, kuma soyayya namiji a ita wannan soyayyan ba auren ka zai ba mutum ba shi da wani amfani. Kawai ka yi haƙuri kuma ka jajirce akan abin da ka saka gaba, za ka samu nasara.
Idan wanda ke ga ya kamata ya ce yana son ki kuma ya shafi Kano, wanda za ki karɓi tayinsa?
To gaskiya ban ka san komai, kana da rayuwanka ne, kana taka, amma Allah yana tashi. Sai ka ce ba za ka yi abin Allah ya rubuta a kaddaranka ne za ka yi shi. Amma nan kusa gaskiya ban jin zan yi soyayya ne saboda baya burge ni.
Idan aka aje soyayyar ma a gefe, za ki iya auren ɗan fim?
Zan iya.
Me yasa?
Saboda mutum ne ɗan adam kamar kowa.
Ba za ku yi damba ba? Kin san jinin ɗan fim matsala inda aka ce ya shafi fim. Za ku yi aure yanzu, za ki iya ganin yanzu kika ce soyayya kuke, zai iya nutsuwa ke kaɗai shi. Saboda idan ya je wani guri ma za ki kira ki a waya mai ce ga ki can, ga wani can da wance, zai nutsu kyan. Amma bayan an yi aure wataƙila za a iya ci gaba da samun wasu 'yan mata, za a yi ta kai mai hari ne.
Din Namiji ko ɗan fim ko ba ɗan fim ba, in dai har kika ce kin zaki aure shi, zaki zauna, to ina ganin wannan kin yarda da shi ne. To kawai ki sa a ranki da yadda in ya cuce ki shi da Allah. Amma namiji na ɗan mace ne, daman shi namiji na sha'awa ne, baki isa ki raba shi da mace ba, saboda da Allah ya tashi ma huɗu ya ce. Kuma inda na san ba zan iya auren ɗan industry ba, ni ma baran shiga ba.